Masu ba da references kashi biyu ne. Kashi na farko suna bayarwa tsakani da Allah. Kuma suna son kuma manufar bayar da references ɗin a dubi hadisi kaza raƙami kaza cikin Bukhari, raƙami kaza cikin Muslim, raƙami kaza. To manufar ba da wannan references ɗin shine shi wanda aka baiwa in yana shakkan ingancin wannan dalili da aka bayar, to ya je gurin ya duba da kansa. Kashi na farko kenan. Amma su wannan 'yan kaɗan ne. Kashi na biyu su ne masu neman burgewa. Mutum yana ilmantarwa, yana son ya burge jama'a, a riƙa ganinsa shi malami ne, mahaddaci ne. Saboda haka kowane hadisi sai ya yi referring. Ce maka dubi wani ko huɗu ba yake yi, huɗu ba fa kan mimbari. Zai ce maka hadisi kaza raƙami kaza raƙami kaza raƙami kaza, ya ta zubawa. To nan dan birgewa ne. Wajen wa'azi akan mimbari inda mutane ake gaya musu ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, me ya kawo raƙami a gurin? Ba a buƙatar raƙami a gurin kwata-kwata.
A'a.
To wannan kuma yana komawa ga ƙarancin tarbiyya da ƙarancin samun ilimi da ladabi da sauransu. Shi wannan ilimi yana buƙatar ladabi gaskiya. Yana buƙatar ladabi sosai sosai. To wanda ya taso irin makarantunmu da ake yi, ya yi karatu kawai sama-sama, bai zauna gaban malami ya samu tarbiyya ba. To irin wannan ɗin zaka ga yana faruwa da su. Damuwarsu a san su a social media, a ce wa malam kaza mai ilimi ne. Wannan shine damuwarsu.